Karon farko an fara jin kalaman tsohon shugaban ko kuma a ce shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas tun bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wato da ta tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. A baya dai ba a jin Abdullahi Abbas ɗin, domin kuwa za a iya cewa ya yi tsit kuma ya yi shiru tun bayan da aka dinga masa cece kuce kan irin kalamansa na ko tsiya ko da tsiya-tsiya. Sai dai yanzu Abdullahi Abbas ɗin bayan wannan hukunci da kotun jihar Kano ya fara bayyana, inda ya fara tattaunawa da 'yan jarida, kuma tuni dai ya gargaɗi gwamnatin ta jihar Kano cewa daga wannan hukunci kada wanda ya sake ba ta bashi ko kuma da ɗan kwangilan da ya karɓi kwangila a jihar Kano dole ne ya tabbatar gwamnatin ta biya shi. A cewar Abdullahi Abbas ɗin dai gwamnatin su ba za ta biya wani bashi ba ko kuma wato duk wani rance da gwamnatin Abban za ta karɓa daga daidai wannan lokaci da kotu ta tabbatar da Gawuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuma fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Za mu tattauna ne dangane da halin da ake ciki a jihar Kano, musamman ma a yadda kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ko kuma ta amince da hukuncin kotun Tribunal Court wacce ta ayyana Gawunan a matsayin wanda ya nasara a zaɓe. Yanzu haka dai za a iya cewa dama ɗaya ce ta rage ma jam'iyyar NNPP ta ɗaukaka ƙara ya zuwa kotun ƙarshe wadda ake malakabi da cewa kotun Allah ya isa. Wasu dai 'yan kwanakai kalilan ne suka rage domin tabbatar da ɗaukaka wannan ƙara wadda gwamnati ta jihar Kano dai ta yi Allah wadai da kuma yin tur da ganin wannan hukunci da son zuciya, da cewa wasu mutane ne ke ƙoƙarin sai sun mulki jihar Kano ta ko halin ƙaƙa. A jawabin da Abba Gida Gida yake nan yanzu kuma ana ganin cewa abin da ya rage ma jam'iyyar NNPP da ma Abban wato dama ta ƙarshe kenan zuwa kotun ta ƙarshe wato ta wato Higher Court wadda za ta tabbatar da ƙarshen hukunci wato wanda zai kawo ƙarshen mulkin da Abba ko kuma ba shi nasarar zama ci gaba da zama